Ƙaddarar mu kenan kashi na shida na yau July 22, 2022, daga bakin Ismail Modibo a tashar Wasu Littattafan Hausa. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan tashar Wasu Littattafan Hausa na YouTube da kuma shafin Hausa Novels TV da yake Facebook. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alƙiyama. Rubutu ne na Rabi Mustapha Zaria, Mrs. Jamil Abdulkarim, littafin ƙaddarar mu kenan, sai ni da na tsara shi na rubuta shi, sorry, na tsara shi na karanto muku shi, wato ne Ismail Modibo a YouTube channel na Dausar Littafin Hausa da kuma Facebook page na Hausa Novels TV. Ya isa Mustapha Mansion, wato gidan ƙanin mahaifinsa lafiya, wanda shi ma yake da mata biyu kamar dai Alhaji Muhammad ɗin. Salamatu ne uwar gida, ‘yarta ɗaya Raliya, sai amarya Karima wacce ta tara uku, Rahama, Maryam da Ambar. Raliya da Rahama sa'o'in juna ne, wato tazararsu watanni ne kawai, sai Ambar, Maryam. Maryam ce ƙarama. Bayan ya gaishe su gaba ɗaya sun taɓa hira, sai ya yi sallama da su ya tafi gidansu abokin cin mushensa, wato Abdul, wanda ba nisa tsakaninsa da gidansu, wato tsakaninsa da gidansu Ambar ɗin, kuma su ma masha Allah akwai su da arziki. Rungume juna suka yi cikin murnar haɗuwar weekend. So my darling dearly friend, best friend, the first thing I wanna tell you, na gaya ma, wato na gaya ma parent batun mahaukaciyar nan. In fact, a yanzu haka tana mental asylum. Abdul ya ce cikin murna, "I'm so happy for you. I'm so happy for you ya. Abin da ya kamata ka yi kenan tuntuni. Congratulations. Kaga yanzu? You not only get rid of her, but ka taimaka mata, wanda Allah ne zai saka ma, bro. Acca! Juwairiya ta now stop please." Khalid ya dakatar da shi kafin ma ya faɗi aniyarsa. Juwairiya dai Juwairiya, my foot. Abdul ya kama hannayensa ya kalle shi ido cikin ido ya ce, "Khalid, ko dai zargin da muke a kanka gaskiya ne, ba ma mu kaɗai ba da sauran mutane." A razana Khalid ya ce, "Wani zargi kenan?" Ya gyaɗa kai, "Na cewa kana tsoron mata mana." Khalid ya saki ajiyar zuciya. Ya ce, "No bro, ni kaina ina ba ma kaina mamaki. But why do I do? Ji nake kamar akwai wacce nake jira, ita ma take jira na." Abdul ya gyaɗa kai, "Okay, Allah shi sa mu dace. Amin, bari na shirya mu je ga Mubarak ko?" "No, ka kira shi mu haɗu a nan." "Okay." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Yau Sunday yana garden, a tunaninsa tsuntsaye da suke shawagi da waƙoƙi zai sa ya ji daɗi a zuciyarsa. Amma na abin da yake ban mamaki, ni kaina ban san me yake damuna ba. Ji yayi an cafke shi da rungume shi ta baya, ya juyo da sauri ya ga Ambar ce. Cikin fushi ya ce, "What the fuck? Ya kike damƙe ni haka kamar mijinki?" Ambar ta ce, "In kai ba mijina ba ne, ai yayana ne ko? Da haka mu ba muharramai ba ne, sai dai ka ce ba ka jin daɗi idan mace ta taɓa ka. Domin kuwa ina gani idan abokanka ne baka da damuwa." Cikin sauri ya matso tare sai da ta ji tsoro. "Me kike so ki ce?" "Abin da mutane ke faɗa." "Me mutane ke faɗa?" "Cewa ba ka son yin aure shi yasa kake gudun mata. Ƙarya ne?" "Don't try to act smart, Amber. I'm not smart, by the way. Me ya kawo ki? Tambaya kake? Ba ni da ikon zuwa ga yayana mu yi hirar su?" Ta dakatar da ta ga ya ƙura mata ido. "Amma mu yi hirar so irin na ƙanwa da yaya, ko baka so na?" Khalid ya murmushi ya ce, "Of course ina son ki mana, Amber. Ashe za ka iya aure na kenan." "Oh gosh. Ba kalan wannan son ba. Wai yaushe kika girma ne, Amber? Hmm? Ko Raliya da Rahama ba su batun aure yanda kike. Ko kin kaɓo mango ne?" Amber ta yi fari da ido. "Na kaɓo. Ai sai dai bari na duba da kyau in bai gama nuna ba. Kamar yana da buƙatar niko." Suka yi dariya a tare, Ambar ta zauna kan kujera, Khalid ma ya zo ya zauna. "By the way, Amber, tell me, wane ne wannan mai sa'an da kika hango? Allah sa zai iya jure childish act ɗinki."
Ambar ta ce, "A kan me ba zai jure ba? A haife ni a gabansa, na girma a gabansa, na yi laifi ya zane ni, kan me ba zai iya sustaining ɗina ba?" Khalid ya kalle ta cikin rashin fahimta. "Excuse me?" "Excuse you? Golden words are not repeated, so babu buƙatar na maimaita ma." Khalid ya canza fuska lokaci ɗaya. "Je ki wajen su Fatima, ina buƙatar hutawa." "Yaushe na zo kwata-kwata bai, sai ka share wuni? Kana sharholiyanka da abokanka, amma ƙanninka ba haka ba. Leave from here before I lose my temper." Ta ga efa da gaske yake, ta tashi cikin sanyin jiki ta bar wajen, ta bar shi yana sakin ajiyar zuciya. Me yake damuna ne? And by the way, gaskiya ta faɗa. Sai dai hakan ke nuni da Ambar ma tana so na. Ƙwarai kuwa ina son ka, Ambar ta ce a sanda take dawowa cikin gida. But you are so weird, bye. Ta wuce ga su Fatima. Khalid ya ce a bayyane. Dole ne na yi wani abu kada mutane da dangina su soma mani wani kallo na lamarin da ban san hawansa ba, balle na san saukansa. I have to do something as soon as possible. Ta yaya ƙaddarar rayuwar Khalid gami da matan nan uku, wato mahaukaciya, Juwairiya da Ambar, za ta kasance? A cikin littafin nan mai suna Ƙaddarar Mu kenan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da ni, wanda Rabi Mustapha Zaria ta rubuta, ni kuma Ismail Modibo nake karanto muku. Mu tafi ga izuwa gobe July 23, 2022 a cikin kashi na 7.